Kar ku sake ku tsufa ba tare da kun taɓa cin irin wannan abincin ba. I repeat, kar ku sake ku tsufa ba tare da kun taɓa ɗanɗana irin wannan abincin ba, domin babban kuskure ne za ku yi na barin daɗi.
To kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna buƙatar ku da ku danna mana liking da kuma subscribing domin samun ire-iren haɗa magunguna na gargajiya da kuma irin waɗannan dafe-dafe, insha Allahu a cikin sauƙi.
Wannan abincin shine ake cewa wake da bado. To ya ake dafa shi? Na farko zaka samu gawayinka ko kuma itacenka ko gas, duk wanda ka samu, ko karmami ne ma duk ɗaya. Sai ka samu tukunyar ka yar madaidaiciya lamba 10, 30 zuwa 20, duk yadda ka zaɓa. Fata na dai ka zuba mata ruwa a ciki. Sannan kuma sai ku sama mun bado wanda yake surfaffe mai kyau, wanda da kuke gani bado ne wanda aka riga aka tace shi, aka surfa shi tare da yashi, ma'ana da tsakuwa ake surfa shi kamar yadda kuka sani. Bayan an riga da an same shi, sai a ajiye min shi gefe guda, sai a sama mun wake ja ka samu ko kuma bakin wake ko kuma fari, duk wanda ka zaba duk ɗaya. Wannan kuma zaɓin ku ne, ni dai fari na ɗauka. Ana haka shikenan ruwa zai tafasa, sai ka kawo mun wannan wake, sai ka zuba min shi, sai ka kawo min yar kanwa yar madaidaiciya ka zuba, sai ka rufe mun bakin tukunyar. Kafin nan sai ka ɗauka mun wannan bado, ka tafi gindin famfo ka wanke shi iya wankewa, a rege shi, domin ku akwai tsakwakwai da ƙasa a ciki. Bin ce ku zuba mun haka nan ba, domin ku ba zai ciwu ba in kuka dafa shi ba tare da kun rege shi ba. Bayan nan kun wanke masa ƙurarsa, kun gama kun yi komi, za ku zo ku ɗaga mun ku duba mun cewa wake ya riga da yayi To a nan ne fa in aka tabbatar da haka nan, sai a kawo mun wannan bado nawa, sai a zuba min shi gabaki ɗaya a kai.
Habdon.
Bin ce ku ƙara min ruwa ba, domin ku shi turare ake mai, zai turare ne da tururin wannan da sauran ruwan waken da ya yi saura. Bayan an riga an daidaita shi kamar haka, to a sa mun bakin tukunya a rufe min. Kafin ka ce mi, zaka ga da ya riga ya daidaitu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To fa wake da bado jahiz, wake da bado is ready. Kar ku sake ku ce ba za ku ci ba ko kuma ba za ku je ku ɗanɗana ba. Gashi nan shi da 'yan rakiyarsa gabaki ɗaya. Saboda haka duk wanda ya san da kuɗinsa a ciki, to bismillah. Daga ƙarshe kar ku manta da yi mana subscribing da latsa alaman ƙaraurawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni a darkana ina godiya. Mu haɗu a bidiyo na gaba.
Farar ƙiba garin sassaƙe-sassaƙe ne na itatuwa mabambanta wanda suke masu kyau masu kuma amfani a jikin ɗan adam. Ma'ana yana sanya ƙiba. Ana yin amfani da shi ne ta hanyar ɗibar cokali guda a shayar da zuma ko da madara ko kuma da nono ko kuma da koko a cikin sauƙi, sannan kuma babu wani supplement a jikinsa, sannan ba da side effects. Ga mai buƙatar ɗaya ko sari, ga nambar WhatsApp ɗinmu nan. Allah ya sa mu dace.
Maganin infection, ma'ana mai rehan, maganin sanyi mai rehan. Wannan maganin sanyi yana magance kowane nau'i na sanyi, sannan kuma mata da maza duka suna amfani da shi. Duk wata matsala ta sanyi, ƙaiƙayin gaba, ƙanƙancewar gaba, ƙaiƙayin matse matsi, fitar farin ruwa da duk wata matsaloli, a cikin kwana 3 kacal ake ganin canji. Ga masu buƙatar ɗaiɗaya ko kuma sari,
Ga nambar WhatsApp ɗinmu nan a ƙas. Allah ya sa mu dace.